Hatta aliyatu wanda tasmiyarsa aliyani za a ce. To za ga cewa ita kanta gurin da naman yake fitowa to shine aliyatu din, amma sai aka baiwa naman suna haka. To wariku ba actual duwawu ba ne. Abinda suka ba da misalin wariku, wato kamar idan ka ɗauki hannu, to ƙarshen zira'i, ƙarshen abdu dantse, to shi ne a nan, daga shi sai katifu. To haka ainihin warku yake. To saboda haka wannan in aka ce da shi duwawu, to an yi fassara ta kusantar da ma'ana. Alaya shi ne jam'in aliyatu ko aliyat. Alayi halin jiya na ji daɗin yadda aka yi talilin abin. Na ya yi kyau jiya talilin wallahi. Amin amin. To shi karatu dama shi ne amfanin makarantar. A duk komai a taimaki a yi taro a fitar daga duma, a fitar da jaki daga duma. To kuma sai nake ganin dai a hankalin kamar zai yana da ma'ana karatun a rinka bin su a hankali a hankali. To Alhaji Marko za ka ɗan ƙara da kaɗan. 660 da nawa? Da takwas. Babu ma ja'a fi masjidin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan babe wato zai bayani ne akan a darajoji waɗanda suka zo akan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله سلمان الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. An karɓo daga Yahya ɗan Malik, shi kuma haddathani Yahya, ya ce Yahya zantar da ni an Malikin daga Imam al-Mazhabi, an Zaid ibn Rabah, ya karɓo daga Zaid ibn Rabah, wa Ubaidillah ibn Abi Abdullah, da kuma Ubaidillah dan Abi Abdullah, shi kuma ya karɓo an Abi Abdullah, ya karɓo daga Abi Abdullah, tunda wannan alkunya ce, sunansa na da gaske shine Salmana al-Aghar. Ya kabo an Abi Hurairah, ya kabo daga Sayyidi Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi kala ya ce salatun yin sallah ta farilla ko nafila fi masjidi haza, a masallaci na wannan, khairun min alfi salatin, ita tafi kowace irin sallah da za a yi fi ma siwahu, in dai ba a nan za a yi ta ba, illa masjid haram, sai dai masallacin wato Makka, shine wato sallah a cikinsa tafi sallah a masallacina. To a nan wato mutane rashin fahimtar nassi yakan jawo wahami wajen rashin fahimtar karatu. A nan abinda manzo Allah yake cewa salatu fi masjidi haza, sallah a masallaci na wannan, a khairun min menene? Khairun min alf salatin fi ma siwahu, tafi yin sallah a wani masallaci ba shi ba. A nan tambaya guda biyu ce. Tambayar farko, masallacin nan menene darajarsa da har ya samu wannan? Abin tambaya na farko, mene darajar masallacin Annabi?
Shi annabi shi ne darajar masallacin, domin a Madina tare da tawar mu a wajenta, amma Madina ba dan annabi ba, babu yadda za ta yi kafaɗa da kafaɗa da Makka, ta yi kafaɗa da kafaɗa da Baitul Maqdis, in ba dan darajar annabin ba. To ya za a zo a ce kuma shi annabin, shi masallacin ya fi annabi daraja? Na fata maganar nan ta fito fili. To idan maganar nan ta fito fili, babu ko wata tantama cewa annabi ya fi masallacinsa daraja. Babu wani dalilin da zai sa a ce in ka je Madina sallah a masallacin ita za ta kai ka. A'a, sallah a masallacin Annabi tana da daraja, amma ziyarar annabi ta fi sallah a masallacin Annabi daraja. Yawwa, to wannan shine. Yawwa, to wannan shine. Za ka ga da yawa masu rubutu, Malam Qadir, in ka duba da wahala ka samu mai rubutun da zai ce da kai babun fi ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ce babun fi ziyaratin masjidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan akwai takaitawa ce. Duk darajar da Madina ta samu, annabi ne ya bata. Ya ce Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a akan Allah ya sa albarka a muddinta. Allah, na roƙe ka ninki biyu na abin da kai wa Makka kai wa Madina. Waye mai baki bane? Ya ce kuma Makka, Annabi Ibrahim ya sa mata hurumi, ni ma na sa wa Makka hurumi, ita ma hurumi ce. Kaga wa'annan ababe idan suna nuna wani abu, kullum abinda manzo Allah yake so a fahimce shi ne. Manzo Allah yana da wata magana da ya faɗa ba mukan lura da ita ba. Wannan magana ko ita ce manzon Allah ya ce man sana'akum ma'rufan fakafi'u. Duk wanda ya muku alheri ku yi ƙoƙari ku saka masa. In ka bi sawun wato tsarin tafiyar manzon Allah, haka yake tafiya. Duk wanda ya masa ma'arufi yana nan yana kallon ina zai saka masa. To inda aka haife shi Makka, Makka sun yi taron dangi sun ce fite ban masu garin su, mene muku? Ba abin da kai mana sai ka zo mana da sallah da Qur'ani. Wannan shine laifin ka, fita kaban mana garin mu ko mu kashe ka. Annabi ya fito Madina, ta ce annabi taho wajena. Kaga annabi duk abin da zai ya ɗaukaka Madina zai yi. To in ka bi sawun manzon Allah, ko duk inda wanda ya mu'amala da shi, in dai ya kyautata masa, to sai ko annabi ya yi ƙoƙari ya rama wannan kyautatawar, ko ya sama da ita, ko ya abin da za a yadda cewa eh, wani ya yi wa annabi kaza. Man sana'akum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukatibunahu bihi fad'u lahu hatta tarawna annakum kafa'tumu. Wanda ya muku wani abu na alkhairi, to ku saka masa, kuma ku masa irin wannan. Idan ba ku samu dama ku yi masa irin wannan ba, ku kai masa addu'a har ku tabbatar da cewa yanzu an yi tangam, ma'ana an yi daidai wa daida. Alkhairin da wane ya man da addu'ar da nake masa, ba shakka yanzu baya bi na bashi. To saboda haka a sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake da daraja. Wato manzo Allah ya fi masallacin daraja. Kuma ya kamata mu lura cewa a tsari na darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ake so mumini ya girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya halatta ka tashi daga nan Najeriya a yi ma visa, ka sai tikiti, kawai ka je ka tsaya gaban kabarin manzo Allah ka ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu, duk abin da zaka faɗa ka yi, ka wuce ka gaida sai da Abubakar, gaida sai da Umar, ka dawo wanka. Ba sallah ka je masallacin ba, ba umra ka je ba, ba haji ba, A'a, kawai ka ziyarci annabi ka dawo, wannan ya halitta. Sai ji Umar dan Abdul Aziz yakan tura baridi, ma'ana yakan tura mutum musamman, ya ce wani to kaga harkar jagoranci ta yi mana nauyi, ka je Madina ka ce da annabi na turo ka gaida mai. Ka gani? To saboda haka ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kada a yi ƙoƙarin raunana ta ga alhazai da masu zuwa umra. Ka ɗauka ma ta hadisan da ake kawowa waɗanda suke ƙaryatawa sun ce hadisan ba ingantattu ba ne. To wannan ƙarfin ƙin fa wa zai ƙaryata wannan? Ba wanda zai ƙaryata wannan. Ai annabi ya fi ƙarfin wasa. To sai mu zo illal masjid al-haram. A nan ma akwai wata tarkoko. Kullum mutanen Makka abinda suke cewa, hatta malaman suna ba da fatawa da cewa duk inda kai sallah a Makka bini aka alifin. To ni kamar yadda kullum nake tunatar da mu, ban ce a'a ba, amma dai a gansar da ni da hujja. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi salatun fi masjidi, sai ce haza. Na fata mu lura. Salatun fi masjidi haza, sallah a masallaci na wannan. Kagan aka yi wani masallaci za a samu wannan daraja? Yace salatu fi khairun min alf salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. To tunda manzo Allah ya faɗi wannan ya adabta da wannan, to ni ina ganin yadda manzo Allah ya ce masjidi haza, to haka masallacin Makka ma haza. Domin a lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan maganar, akwai wani masallaci a Makka? Babu wani masallaci. Masallacin Makka shi ke nan ƙwaya ɗaya. To saboda haka ni a fahimta ta, in dai ba a harami kai sallah ba, to Allah zai iya ninka maka koya yake so, amma ba a layin wannan hadisin ba. Wannan hadisin sai ka yi sallah a cikin masallaci kana za ka samu wannan fadalar. Ko kuma wannan shi ne. Na yadda da cewa Makka idan mutum ya yi saɓon Allah a cikinta, za a ba shi ninki 100,000 na laifi. Haka ne in kai abu mai kyau za a ninka maka 100,000. To idan ta wannan ɓangaren ce, to shi kenan duk inda kai sallah a wannan layin, amma ba da wannan hadisin ba. Ina fata magana ta fito. Yawwa. Ba ma su yanzu abin da suke ba da fatawa shine duk masallacin da kai sallah a ciki kamar kayi a masallacin harami. وحدثني عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه أو عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. An karɓo daga haddathani Yahya an Maliki, ya haddath wa haddathani an Maliki, ya zanta an Malikin daga Imam al-Mazhabi, an Khubayb ibn Abdurrahman, ya karɓo daga Khubayb dan Abdurrahman, an Hafs ibn Asim, ya karɓo daga Hafs dan Asim, an Abi Hurairah, ya karɓo daga Abu Hurairah, aw an Abi Sa'id al-Khudri, ko kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace, manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, kala ya ce, ma baina baiti, abin da yake tsakanin ɗaki na wa mimbari da mimbari na, tsakanin ɗaki na na kwana da kuma mimbari na masallaci na, rawdatun rawda ce min riyadil, daga dausayin aljanna, wa mimbari mimbari na kuwa ala haudi, yana kan wato tafki na alkausara. To wa'annan zantuttuka Zantuttuka ne da suke buƙatar da zaran kaji su kai imani da yadda aka faɗe su. Sawa'un wajen ebo shi aka yi daga aljanna aka ajiye nan, ko kuma a'a, idan aka je lahira za a ɗauki wajen a sa shi aljanna. Wannan duka abu ne wanda yake ɗaukar ihtimali. Ko kuma a'a, daraja ce annabi ya bashi cewa wanda ya sallah gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wannan duka ihtimali ne, domin kamar yadda ya gabata ɗazun, annabi ya isa a fadar Allah. Duk abin da annabi ya yi a fadar Allah sunansa karɓaɓɓe. Saboda haka zai iya cewa wannan gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ko a'a, gurin kamar yadda manzo Allah yake cewa idza marartum bi riyadin min riyadil jannati farta'u, duk inda aka zauna ake ambatan Allah, wannan gurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To ala ayi halin wannan duk ihtimalat ne wanda babu wanda ba zai iya karbuwa ba. Amma dai ala ayi halin wato wajen yana da daraja. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. وحدثني عن مالك، يا هذا انتبه عن مالك لقى إمام المذهبي، عن عبد الله بن أبي بكر، يا كبو عبد الله بن أبي بكر، عن عباد بن تميم، يا كبو عباد بن تميم، عن عبد الله بن زيد المازني، ya karɓo daga Zaid Abdullahi dan Zaid Almazini, yace manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce: ma baina baiti, abin da ke tsakanin ɗaki na, wa minbari, da minbari na, rawdatun, dausayi ne, min riyadil jannah, daga dausayin aljanna. Babu ma ja'a fi khurujin nisa'i ila al-masajidi. Wannan babu zai bayani aslam.
Wannan shine abin da suka rubuta a wajen inda za ka shiga ɗin nan, wannan hadisi.
Eh.
Ne da suka rubuta daidai inda ka shiga
Kware ko wajen abin nan din ba, wajen rauda, kware shine, kware da gaske shine ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Eh, to wannan yana nuna darajar gurin, wato yana nuna irin yadda gurin yake da daraja. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, abin da ke tsakanin ɗaki na da minbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Babu ma ja'a fi khurujin nisa'i ila al-masajidi. Babu yake na abin da yazo na abin da ya shafi fitar mata zuwa masallaci. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن عبد الله بن عمر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. يا هذا انتبه عن مالك دقا إمام المذهبي أنه بلغه شوى لاباري يزو إمامنا مالكي عن عبد الله وند يزو سيد عبد الله بن عمر أنه قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما زال الله زيادة أن ثبت غريش ياتي: لا تمنعوا إماء الله، kada ku hana bayan Allah masajidallahi, masallatai na Allah. To wannan magana da manzo Allah ya faɗa, wato ta samu zantuttuka da dama. Malamai da dama sun tafi akan cewa a haka za a tsaya. La tamna'u ima Allah masajidallahi, mace a batta ta tafi masallaci. To amma da mata ba za ka raba su da yadda suke ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta su a cikin Alqur'ani: aw man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. To haka matan suke, su ɗan kwalliya ne da ado. Inda duk mace ta san za ta je, to sai ta yi ado, ta yi kwalliya. To waje idan aka ce maza da mata za su haɗu, to ya kamata a ji cewa ba a yi wannan salon ba.
Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa to idan mace da sai suka dinga sa turare, kai abin da ma aka soma, wato abin da aka soma mata sai su je da wuri masallaci. Idan suka je da wuri sai su matso gaba gaba. To lokacin ba a da isassun sutura. To sabai idan aka duka, to wani haka za a ga cewa tsirecin ya dan fito. To sai zamanto wasu saboda sha'awar haka suke zuwa su mata. To shi kuma wannan shi bai san me ake ba ma, saboda ibada kawai ita ce a gabansa, bawan Allah ya kare a cikin Allah. To sai aka gaya annabi, aka ce to annabi ga abin da fa yake faruwa. Sai manzo Allah ya ce to khairu sufufin nisa'i ƙarshe, sahun mata wanda ya fi to ya zama shine na ƙarshe can bayan baya, khairu sufufin rijali kuma gaba gaba. Kaga wannan an so mai yi wa abin illa ta so fitowa. To da suka zama suka ga haka, shikenan idan suka tashi za su je masallacin, sai a samu turare mai masifar kanshi sai a shafa, yau sai an jawo mutane. Maza Allah sai aka gaya masa, aka ce to maza Allah abin nan fa sai ga yadda mata suke, in sun tashi turare suke sawa, dole sai mutum ya san akwai mace. Saboda haka sai maza Allah ya ce to mace daga yau kada macen da ta sake sa turare ta tafi masallaci, wacce kuwa ta sa turare ba ma masallaci ba, waje ma in za ta fita ta sa turare, to Allah zai ba ta zunubi na wacce ta yi kaza ta yi kaza. Malamai wasu suna bayanin cewa kamar macen da ta yi zina so 70, idan mace ta shafa turare ta fita waje. To abin da ya sa wasu malamai na hadisi suke cewa kamar wacce ta yi laifi kaza kaza ba a faɗa, saboda su mafi yawan malaman hadisi suna ganin wai yana daga cikin alamun hadisi maudu'i a labto adadin lada a faɗa. To saboda haka idan suka zo wannan hadisin gashi ingantacce ne, amma kuma sai suke kyamar faɗar mace 70 ɗin. Saboda haka in ba ka bi littattafai ba irin su nuzha, irin su littattafai da irin waɗanda suke na wa'azi, irin sarmakan, irin su waye dai, to su ne za a ga irin wannan. To da aka yi wannan sai suka daina sa turare, amma kuma sai aka koma turaren wuta. Idan mace za ta tafi masallaci sai ta samu turaren wuta mai masifar kanshi, sai ta turara kanta da shi. In ta zo masallacin dole sai an waiga, an waiga, sai an san cewa mace tana nan. Manzo Allah ya ce to duk wacce ta san za ta je sallah ta magariba, to tun la'asar kada ta kuskura ta yi turaren wuta, saboda idan ta yi da to kaga ƙarfin kanshin su zai rage. Saboda haka in ta je magariba da isha'i kaga shikenan ba za a san wata je ba. To abubuwa dai suka ci gaba har sai di a sayyidatina Aisha da ta ga abubuwan da suka faru take cewa wallahi da annabi ya ga abin da mata suka kirkira na tsirfa in za su tafi masallaci, wallahi da ya hana su. Haka matan Banu Isra'il suka rinka wannan lalata. Su kuma abin da suka rinka yi, wato wani abu suke kamar ɗangarfai, dole sai an ji motsin mace kuma za ta ɗanɗara ta rinka hango maza. To shi ne la tamna'u ima Allah masajidallahi, wannan ita ce magana ta farko, kada ku hana mata a masallatan Allah. To kamar yadda na faɗa ɗazu cewa wasu sun tafi akan cewa haka za a bar hadisin. To amma ya za a yi? Sai a sa hijabi tsakanin mata da maza. Idan za a gina masallaci sai a ce gani mata can, ko kuma idan masallacin ɗaya ne sai a rufe wani guri, mata mashigarsu daban, ba za su ga kowa ba, ba wanda zai gansu. To yanzu an ma kirkiro wata dabara, idan aka gina masallacin to samansa sai a matattakala a yi masu guri can, Sai a gine nan saman inda mutane suke shigowa. Saboda haka mashigarsu daban, ba za su ga kowa ba, za a gansu ba, amma suna son ana tare da su. To wannan shine malaman da suka tafi akan cewa mata sai sun je masallaci. To a wannan suka dogara ake suke bari su je masallacin. Amma akwai hadisi wanda Ibn Khuzaima da Ibn Umar suka ruwaito. Hadisi ne marfu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akan wannan dai magana ta la tamna'u nisa'akum almasajida wa buyutahunna khairul lahunna. To ci gaban magana kenan. Saboda izna da waɗannan matsalolin da ake da su, wannan hadisi na wato na Abu Dawuda da Ibn Khuzaima wanda sai da Abdullahi dan Umar ya rawaito, ya ce la tamna'u nisa'akum, kada ku hana matanku almasajida zuwa masallaci, amma wa buyutuhunna, su yi sallah a ɗakunan su, khairul lahunna, shi yafi musu. Su yi sallah a ɗakunan su yafi musu. Saboda mai? Saboda gudun waɗannan fitintunin da suka iya faruwa. Akwai kuma hadisi na Tabarani an Ummu Humaydin as-Sa'idiyya annaha ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qalat: inni uhibbu as-salata ma'aka. Qala: qad alimtu, wa salatuki fi baytiki khairun min salatiki fi hujratiki, wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki, wa salatuki fi dariki khairun min salatiki fi masjid qaumiki, wa salatuki fi masjid qaumiki khairun min salatiki fi masjid al-jama'a. Walau shahidun kathir. Wannan hadisi na Ahmad wanda Tabarani ya rawaito ce kuma hadisi ne hasan. An karɓo wato daga Ummu Humayd as-Sa'idiyya, sahabiya ce, ta ce ita ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce: manzon Allah, uhibbu as-salata ma'aka, ina son in rinka zuwa in bi ka sallah. Kana sai manzon Allah ya ce: kad alimtu, na san haka, kina son haka, amma ki sani wa salatuki, sallaki, fi baitiki, a ɗakin ki, khairun, shi yafi, min salatiki, daga sallah, fi hujratiki, wato a gidanki. Wato a nan saboda su Larabawa suna da wani tsari na gini, ɗaki da kuma falo. Ina son aka misalta shi da haka yayi. Ɗaki da falo. To ki sallah a ɗakin ki ya fi ki sallah a falon ki. Wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki. Ki sallah a falon ki ya fi ki sallah a gidanki. Ma'ana ki fito tsakiyar gidan ki samu wani guri ki shimfiɗa ki sallah. Wa salatuki fi dariki, ki sallah a gidanki, khairun min salatiki fi masjid qaumiki, ya fi ki sallah a masallacin unguwarku. Wa salatuki fi masjid qaumiki, sallah a masallacin unguwarku, khairun min salati fi masjidil jama'a, ya fi ki je babban masallaci ki ce za ki sallah. To kaga wannan duka matakai ne waɗanda suke saboda abubuwan da suke faruwa, mace ta yi sallah a gidanta ya fi. A nan za ka iya cewa manzon Allah sallallahu ko musulunci abin da yake ƙoƙari shine ya nisanta tsakanin maza da mata. Kamar yadda yake cewa ba'idu baina anfasin mutaba'idain, wato ku nisantar tsakanin numfashin maza da mata, saboda ni muddin za a haɗu to matsala za ta samu. To saboda haka abin da ya fi a nisantar. A yanzu kaga Madina da yake an samu yalwa, kaga sai ka daɗe kana zuwa sallah a Madina ba za a ga wata mace ba, ba za ku haɗu da ita ba. An ɗeban musu tasu area can can suke abin da suke, hatta ziyara ma daban suke yi. To Makka ba wai dan haka Allah ke so ba, amma dan dai ba yadda za a yi ne. Amma ba wai haka Allah ya tsara ba. Domin da yawa waɗanda ba su sani ba sai ce to ai ba ga nan ba Makka ana maza da mata ake haɗuwa ake ɗawafi. To ai a nan ma saboda babu yadda za a yi ne. Me yasa babu yadda za a yi? Na farko ba kowa ba ne ya san haɗarin haɗuwar mace da namiji.
Na biyu, ba kowa ba ne yake da karatun sanin shari'a abin da take so kada ya haka. Sannan kuma guri ne waɗannan baki in sun tafi wasu za su zo. Gurin kullum cikin baki ake. Saboda haka in karantarwa za ka yi to ba za ka iya ba. To yanzu misalin tsarin karantarwa ta zamani, idan aka ce ga aji kullum ana ɗaukar ɗalibai, yau za a yaye wasu? Kaga ba nan da za a yaye. Saboda haka a tsari ake cewa to shikenan aji mutum kaza za a ɗauka sai baɗi, waɗannan su matsa a zo da wasu. To saboda haka karantar da masu zuwa aikin haji ko umra wannan ya shafi ƙasashensu. Saboda haka in dai ana son abin ya gyaru, wajibin malamai ne a duniya su rinka karantarwa, su karantar da mata wannan hukuncin, su karantu sosai. Sannan kuma a tsara yadda idan za a je a wasan za a yi yadda za ta yiwu. Ma'ana in aka je yadda matan ba za su ɓata ba. Akwai wani mai wa'azi, to wanda ya ce yana son in je unguwarsu a Makka in yi wa'azi, wani cikin muɗawafai, saboda ya ji wani mai wa'azi yana cewa da wasu mata, ki riƙe yar uwarki, duk abin da za a yi ki riƙe zanin ta, kar ki rabu da ita, kada ko ma menene kada ki. Yace to ai kaga wannan ai ba wa'azi ba ne, ya za a ce shi kenan. To amma kuma abin da yasa ita za ta ji wannan wa'azin ta riƙe, tana ganin in ta saki zanen yar uwarta bata za ta yi. To kaga duk waɗannan ababe ya kamata a ce yayin samina da za a yi wa alhazai a ga ya za a wayar masu da kai, ya za a hudo ire-iren waɗannan ababe yadda za a samu wato tsarki ko kuma nisanta tsakanin maza da mata, da kuma yin abin a cikin ilimi da yan uwantaka. Wato ina nufin shi ɗawafin kenan. Na sai wanne. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن بسر بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شهدت إحداكن صلاة العشاء فلا تمسن طيبا. حدثني عن مالك يا زنتدي عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya iso masa an Busr ibn Sa'id, ya karbo daga Busr dan Sa'id, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah kira da musu tabbata gare shi, kale ya ce: idan shahidat ihda kullu salatul isha'i, idan ɗayan ku za ta je sallar isha'i, bala ta masanna fiban, kar ta shafa turare. Saboda ni? Saboda baya halitta mace ta shafa turare, saboda ɗabiyan a ɓangare na likita abin da aka gano, wato turare yana motsa sha'awa ta namiji. Saboda haka baya halitta mace ta sa turare ta bi ta wajen wasu maza. Amma idan misalin mijinta ne to shi kenan. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو بن نفيل امرأة عمر بن الخطاب أنها كانت تستأذن عمر بن الخطاب إلى المسجد فيسكت، فتقول: والله لأخرجن إلا أن تمنعني، فلا يمنعها. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك يا كبو daga مالك أن يحيى بن سعيد يا كبو daga يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد يا كبو daga عاتكة يا زيد يا أمو يا نفيل ما تسيد عمر ce Annaha kanat, ita ta kasance, tasta'zinu Umar ibn al-Khattab, tana neman izini daga Sayyidi Umar ila masjid zuwa masallaci, fa yaskutu, sai Sayyidi Umar ya shiru, fata kulu, sai ta ce: wallahi la akhrujanna, na rantsa da Allah sai na fita, illa an tamna'ani, sai dai in ka hana ni.
Na'am.
To a nan sai dai in ka hana ni.
Na'am.
To hana abu a musulunci a wajen wanda yake da karatu to yana da wahala.
Na'am. Na'am.
Sai dai idan shari'a ta hana.
Na'am.
Yana cewa ya hana ta, cewa za ta yi to ba na hujja, ai annabi ya ce la tamna'u nisa jawwa ima Allah masajidan lahi.
Na'am.
To saboda haka kuma shi wannan illa ga ta yana hangowa, saboda haka sai yayi shiru. In yayi shiru sai ta ce wallahi sai na tafi in dai ba hana ni za ka yi ba. To in bai buɗe baki ba, ai kaga Tun da ya yi shiru kaga ya yi da kenan. Eh. To wannan baiwar Allah ita ba kowace mace ce za ta yi wannan ba. Ita wannan mace ce ta daban. A nan tarihin da suka kawo tana cikin irin matan nan waɗanda ba dan ƙarfin imani na sahabbai ba to rasa miji za ta yi. To amma sahabbai suna da ƙarfin imani. Idan ka duba za a ga cewa kafin ta auri sai Umar, wato tana aure da mijinta sai dai Abdullah dan sai dai Abubakar. To da ya aure ta saboda kyakkyawar mace ce, akan samu ire-iren wa'annan. To sai ya zama ta hana shi zuwa yaƙi. Duk inda aka ce za a fita to shi ban da shi. In dai za a bar garin Madina to shi fa ba da shi ba. Duk yadda zai yi zille sai ya yi. Sai dai Abubakar ya ce ya sake ta. To ya sake ta, amma kuma ya shiga cikin masifa. Shi da kansa ya tausaya masa, ya ce da shi ya dawo da ita. To bayan ta aure shi bayan ta dawo ya rasu a zamanin sai dai Abubakar din. To daga nan kuma sai Zaidu ɗan Khattab ya aure ta, ɗan uwan Sayyidi Umar. Shi kuma da aka je yaƙin Yamama ya rasu. Sai dai Umar ya aure ta, shi ma ya rasu. Sai dai Zubairu ya aure ta, ya rasu. Sai dai Abdullahi ɗan Zubairu ya aure ta, ya rasu. To daga nan sai dai Ali ya ce zai aure ta. Sai ta ce wallahi ba na son ka mutu da wuri. Ita ta gaya masa, ya ce wallahi ba zan aure ka ba saboda ba na son ka mutu da wuri. To ai duk ga wa'annan duk sai musu ta kaba. To su ma abin da ya sa kowa ya dinga auren nata saboda kada a je a canfa ta a samu wani sabon gunki. Amma in yanzu ne ai kaga
Ai da an yi uku shi ke ɗaya, biyu, uku. Da an yi na uku shi ke.
Akwai ɗazun nake tunawa da wata mace a Kaulaha. Wato ita wannan matar dan dai kawai ba za a ce aljani ya zo ya zauna cikin mutane ba ne. Irin wannan ce za a ce mai kyau kamar aljana. In ka ganta dole sai hankalinka ya tashi. Kuma sai tsika sai tsoro zai so makama ka. Mutum ce ko aljan. To ita ma haka take. Duk wanda ta aura to da yawa sun mutu. To saboda gusar da irin wannan, Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya aure ta. Har nan Kano an zo da ita. To ana nan sai Shehu ya kamu da wata rashin lafiya. Ai da ya kamu da rashin lafiyar nan su manyan ƴaƴan su suka je suka matsa sai da aka sake ta. Wallahi ina Kaulaha. Su Shehu Abdullahi su suka matsa suka ce lalle sai Shehu ya sake ta. Wallahi haka aka sake ta. To saboda irin wa'annan akan same su ne. Allah shi ya san menene yake faruwa. Menene yake faruwa? In dai misali da mujarradin dan auren aljani ne, ai akwai wanda zai wa aljanin tsawa ya fita. Dan Abu Hanifa a zamaninsa sarkinsa sai aljani ya kama wata ƴarsa. To da ya kama ƴarsa Shikenan sai shi sarkin ya aiko Abu Hanifa, ya ce ga abin da yake faruwa akan yarsa. Shikenan to ana karatu ne. Sai Abu Hanifa ya ce a ɗauki takalminsa a je a ce da aljanin ga takalminsa nan, kada ya yadda ya zo da kansa, ya ƙyale yarinyar nan. Shikenan sai aljanin ya ce wallahi in ya ce in bar Iraki zan batta. A gaya masa ba wannan yarinyar ba, Iraki ma in ya ce in fita garin nan wallahi zan fita, wallahi zan fita, na ƙyale ta, ba ruwa na da ita, ba zan sake zuwa ba. To ai kaga tunda haka ne, inda aljana labari ne na aljana ko aljani, to ai akwai wanda zai iya mukawama da shi ya kore shi tun daga misali. To ana cewa bayan rasuwar Abu Hanifa, to halifansa da shi aljannan ya tabbatar da cewa Abu Hanifa ya rasu, sai ya dawo wannan yarinya. Da ya dawo mata sai sarki ya aiko wa halifa, ya ce aje a gaya wa halifa cewa ga abin da ya faru yarinyar. To ya akwai wannan kisar ana da ita. Sai ya ɗauki takalminsa, sai ya aika da takalminsa, ya ce kada ya bari ya zo, ya ƙyale yarinyar nan, in ba haka ba in ya zo to. Sai aljanin ya ce ku je ku gaya masa ba zan ƙyale ta ba, in ya isa ya zo mu kaura mu kausa. Abu Hanifa ma jin tsoron Allah yayi, shi yasa muke jin tsoronsa. To saboda haka wannan abu ne kawai Allah yake samar da ire-iren waɗannan matan saboda ya jarrabi bayinsa, ya ga ƙarfin imaninsu, ya ga in ba shi ba akwai wanda zai iya sarrafa su ko ya tsorata su ko ya faranta musu. To wannan shine. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني إسرائيل. قال يحيى بن سعيد: فقلت لعمرة: أو منع نساء بني إسرائيل المساجد؟ قالت: نعم.
نعم.
وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك يا كتو daga مالك أن يحيى بن سعيد يا كتو daga يحيى بن سعيد عن عمرة يا كتو daga عمرة بنت عبد الرحمن يا عبد الرحمن عن عائشة يا كتو daga عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى من ثبت gare shi annaha qalat ita ce law adraka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya riski ma a hadasan nasu abin da mutane suka farar lama na ahunna, wato abin da suka farar na daga wato shaydanci, lama na ahunna, wallahi da ya hana su almasajida zuwa masallatai, kama muna'ahu, kamar yadda aka hana, kama muna'ahu nisa'u bani isra'ila, kamar yadda aka hana matan bani isra'ila zuwa masallatai. Qala Yahya, ya ce dan Sa'id, wa qultu li Amrat, sai nace da Amrata: aw muni'a nisa'u bani isra'ila, ashe an hana matan bani isra'ila da masajid da masallatai? Qala, sai ce na'am, an hana su. To a nan wato wannan yana nuna cewa ita ibada wacce Allah ya shirya ya aiko wa bayinsa, to ana yin ta ne a masallatai. To amma al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama ita aka baiwa sassauci da rangwame. Manzo Allah yana cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, Allah ya sanya ƙasa a wajena masallaci ce kuma a bar taimama ce. Eh, ya kare kenan?
نعم إن شاء الله.
Eh, eh, juz'i na ɗaya ba. Kitabul Qur'ani, wannan littafi ne na Alqur'ani, wato zai bayani da dama a cikin sha'anin Alqur'ani.
نعم.
Sheikh Mutawalli Sha'rawi yana cewa Alqur'ani Wato an samu wannan sunan ne saboda yawaita karanta shi, likasrati qira'ati. Saboda haka qur'anun min nahiyati kasrati qira'atihi, kitabun min nahiyati jam'ihi. Haka yake cewa qur'ani ne, an sa masa qur'ani ne saboda yawan karanta shi da za a yi. In kuma aka ce kitabu, kamar misalin alif lam mim zalikal kitabu, kaga nan alkitabu ne ba alqur'anu ba. To wannan kuma saboda ainihin tara shi da aka yi. Babul amri bil wudu'i liman massa alqur'ana. Babu kenan na umarni da yin alwala liman massa alqur'ana, ga wanda yake so ya ɗauki alqur'ani. Ah, to in ka riga ka ɗauka, menene kuma yana magana alwala? Ka gani, wanda yake son ya ɗauki alqur'ani, to in haka ne sai yayi alwala. Ko da kankanan yaro ne, kankanan yaro idan ya ɗauki alqur'ani, to laifin ba za a ɗora kowa ba, sai dai a yi maza a hana shi. Yawwa, sai a hana shi. Amma idan wani ya bashi qur'ani, to wal ismu ala munawili, wanda ya bashi ne ke da zunubin. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر إلا طاهر. يا هذا ابن عن مالك دقى إمام المذهب أنا عبد الله بن أبي بكر، يا كبو دقى عبد الله بن أبي بكر بن حزم، anna yake cewa anna fil kitabin ladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da manzon Allah ya rubuta ga Amr dan Hazm. Ma'ana kafin Qur'ani ya zama cikakke, kafin hadisai zama wato sun taru ko an tara su guri ɗaya, to mutum in ya zo zai tafi yakan nemi manzon Allah ya rubuta masa wani abu wanda zai je a rinka ya rinka riƙe ya kula da shi, wanda shine kamar jagoransa. To wannan shine. Yana daga ciki Allah ya masa alqur'ana, kada wani ya kuskure ya taba alqur'ani illa tahirun, sai dai wanda yake da tsarki. To a nan illa tahirun malamai suka yi magana a kai cewa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala la yamassu illa al-mutahharun, ba wanda zai ta alqur'ani sai masu tsarki. To sai suke cewa to ai a nan abin da ake nufi kawai musulmi. Saboda haka in kana da alqur'ani ko baka da alwala za ka iya ɗaukar qur'ani in dai kai musulmi ne. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mushrikuna najisun, mushrikai wanda suke kafirai najasa ne. To amma musulmi kaga shi mumini wato ɗahiri ne. To wannan magana ba magana ba ce wacce za a dogara a kanta. Ba magana ba ce wacce za a dogara a kanta. Malamai sun tsefe sun tace sun ce a'a sai an yi alwala. In dai ƙur'ani ne cikakke baya halitta a ɗauke shi sai ana da alwala. Yaro ne ko babba, mace ce ko namiji. To in ne saura da ne saboda tadawulinsa ana ganin tun da shi cikakken ƙur'anin shine wanda yake da wannan darajar. Suka ce to illar juz'a sai dai juz'i, ma'ana yanki daga cikin alƙur'anin wannan ba laifi, marar alwala zai iya ɗauka, marar tsarki ma zai iya ɗauka, mace mai haila za ta iya ɗauka. To suke cewa to idan aka ɗauki ƙur'ani aka cire a ko da fatiha ce ko kula a'udhu rabbin nasi, to shi kenan ya zama juz'i. Wasu suka ce a'a, mace mai haila kada ta kuskura ta taɓa alƙur'ani, ba za ta ɗauki alƙur'ani ba, ba za ta karanta alƙur'ani ba, sai dai idan makaranciya ce, to kuma ga haila ta zo mata. Shi kuma alƙur'ani kawai wanda ya sani wanda yake kula da shi.
Wanda yake yawan karanta shi ne nasa. Take gudun kada idan ba ta tilawar abin da ta saba yi, to Qur'anin zai yi sanyi. Aka ce to ya halitta ta iya karantawa ko da tana da jinin haila, ko kuma tana da jinin biki, in makaranciya ce ta iya karantawa. To amma in ba makaranciya ba ce, baya halitta ta karanta, sai dai litta'awudi. Kamar misalin mace in koda tana da haila ko tana biki, to idan wani abin tsoro ya kama ta za ta iya karanta ayoyi na ta'awuzi, wannan babu laifi. Ko malami lil istidlali, malami wanda yake yana karantawa, ko alkali a kotu, yawa, ko mai ba da fatawa, ko malami wajen karantarwa yana karantarwa ta kama zai jawo aya ta alkur'ani, to wannan babu laifi a irin wannan. Eh. نعم. قال مالك: ولا يحمل أحد المصحف بعلاقته ولا على وسادة إلا وهو طاهر، ولو جاز ذلك لحمل في خبيئته ولم يكره ذلك، لأن يكون في يدي الذي يحمله شيء. Menene la'an ya kuna ko Mala Abubakar ka gan shi? Eh, ba gan shi to. يدنسه به المصحف، ولكن إنما كره ذلك لمن يحمله وهو غير طاهر إكراما للقرآن وتعظيما له. باب الكتاب القرآن ne, باب الأمر بالوضوء لمن مس القرآن. Yawa, قال مالك إمام المذهب ya ce ولا يحمل أحد المصحف, baya halitta wani ya ɗauki cikakken alƙur'ani, wato bi ilaqatihi, da ratayarsa, wala ala wisadati, ko kuma akan wisada, wato ko a tada kai da shi, ko a cikin matashi, illa wa huwa tahirun, sai dai mai wannan yana da tsarki. Baya halitta wato dan Qur'ani yana rataye ba za a ɗauko shi ba, ko kuma wisada, wato cikin abin matashi, to ba za ba halitta a sa shi a ɗauko da abin matashin, illa huwa tahirun, sai yana da tsarki. Walau jazu zalika, da hakan yana halitta, lahumila fi khabi'ati, da za a iya ɗaukar Qur'ani a cikin gafakarsa. Walam yukrah zalika, ba a ƙi hakan ba, wato da ba a ƙi hakan ba, la'an yakuna fi yadayhi alladhi yahmiluhu shay'un yudannisu bihi al-mushafa. To wannan mala baka yanzu kaga naka na la'an yakuna ko la'an, eh, la'an yakuna, eh, to tunda bai wasu alwa, saboda kada wanda ya ɗauke shi ya zama yana da wani abin da zai ɓata shi. Ma'ana ba dan haka aka hana ba, ma'ana idan mutum hannunsa yana da azanta, kada in ya taɓa ƙur'anin ya ɓata ƙur'anin. Walakin sai dai inda ma kuriha, an karhanta yin hakan ne liman yahmiluhu, ga wanda zai ɗauke shi, wa gairu tsahirin, ba ya da alwala, ikraman, saboda girma lil qur'ani, ga alqur'ani, wa ta'ziman lahu, da kuma daratawa gare shi. Ma'ana qur'ani ɗaukar sa, kaga wanda in yana rataye ko yana cikin abin nan gafaka ko yana cikin wani kaya, to da a iya, ko kuma an sa cikin wani abu kamar matashi, to a iya ɗaukowa, inda dan gudun kada a ɓata shi ne, to da sai a ce dan haka aka hana. A'a, to wannan ma ba za a yi ba, domin ba dan gudun kada a ɓata shi da ƙazanta ba ne, a'a, dan dai wanda zai ɗauke shi bai da alwala, wanda bai da alwala kuma ya ɗauki alƙur'ani kamar ba a darata alƙur'ani ba. Ina fata ɗan fito. Qala malikun أحسن ما سمعت في هذه الآية لا يمسه إلا المطهرون، إنما هي بمنزلة هذه الآية التي في عبس وتولى، قول الله تبارك وتعالى: كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قال مالك إمام المذهب يتي أحسن ما سمعت ما في كان أبن في هذه أتكون ونن هذه الآية ونن آية wato la yamassu illa al-mutahhar. Wannan kenan ya koma a ɓangaren tafsiri na Imam al-Mazhabi. Yace inna ma hiya ita bi manzilati hadhihi al-ayati, wannan hukuncin da aka faɗa ko kuma ita wannan ayar da ake magana tana matsayin hukuncin ayar da ke cikin abasa ne, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa abasa wa tawalla wa tawalla. Qaulullahi tabaraka wa ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa kalla, a'a, abin ba haka yake ba, innaha tazkira, wannan tunatarwa ce, faman sha'a zakara, wanda ya so ya tuna, ya yi amfani da tunatarwar. Fi suhufin, tunatarwa wacce take cikin littattafai, mukarramatin, abar girmamawa. To kaga sufin mukarrama, wasu ma littattafai an girmama su, balantana alqur'ani, kamar sufi Ibrahim wa Musa, kaga wannan sufin mukarrama, to balantana alqur'ani, ai kaga shine aula da a ce a girmama shi. Yawa marfu'atan, ababan ɗaukakawa, mutahhara, a tsarkakewa ga barin wanda yake ba musulmi ba, ba zai taɓa ba. Wannan kafin wannan zamanin ya zo, malamai suna ta kai da kawo akan ya halitta a kai alkur'ani garin kafirai. Wasu suna ganin ai ba a kai ba, saboda ni saboda kada kafiri ya taɓa shi, kuma saboda girmama shi alkur'anin. To amma kuma wannan mujarradin fahimta ce da kuma ƙoƙarin kare shi alkur'anin da darata shi. To amma manufar Allah Tabaraka wa ta'ala, qur'ani ya shiga ko ina. To kuma yanzu gashi ya shiga. Wanda duk ya bata a yanzu ya bata ne da sani. Yawa yanzu wannan zamanin an wuce zamani na wato cikar takalifi. Kasan malamai suna faɗa akan mukallafi, wanda yake mukallafi shine wanda ya kai shekara 18 a wajen Imamu na Maliki, wajen Imamu na Shafi'i 15, ko kuma idan ba a magana shekaru, mukallafi shine wanda ya ga gashin hamutta ko na mara. Idan namiji ne ya zama yayi mafarki, in mace ce ta soma yin jinin haila. To wannan kaga ɗaya kenan. Wa kullu taklif bi shar'il aqli, to ma al bulugh, wannan shine bulugh din, to ya zama kuma da hankali. Wa kullu taklif bi shar'il ma al bulugh bi dami awwali aw mani aw bi sha'r thalath ashhur hawla zahara. To suna faɗa na ƙarshen shine ya zama an ji kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan da misalin a zamanin da kafin kira ya zo nan Kano, shikenan duk ba mu sadu da ƙasashen irin su Libya ɗin nan ba, irin su Tunis. To ai kaga kawai sharholiyar mu za mu yi ta yi. Waye ji an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga ba wanda ya ji. To a zamanin da shikenan waɗanda ba su ji an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, shikenan sai su fi sharholiyar su, matsayin su kamar ahlul fatarati ne. Idan sun mutu Allah ba zai azabtar da su ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To sharadi ne kafin ka zo mukallafi sai ka ji cewa an aiko Annabi Muhammad zuwa wajen mutane sallallahu alaihi wasallama. Amma idan baka ji ba, kana da hankalinka, ka balaga, shikenan sai kai ta sharholiyarka. To a zamanin da ne, banda yanzu. Wannan hukuncin yanzu ya tashi. Abin da yasa ko yanzu ya tashi, yanzu Allah ya ƙara faɗaɗa da'awa ta manzan Allah saboda raggancin mu musulmi. Yawwa, ni ya fahimta ta kira Malam Abubakar. A da da ake da zakakuran mazaje, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayan su, Allah ya ga himmarsu da ƙoƙarin su, ba a fito musu da waɗannan na'urorin ba, saboda an san da ƙarfin tuwo za su kai addini inda bai ji ba.
Sun tafi har sun je Europe, domin abin nan ɗin nan ƙasar nan Spain, ai kayan ƙasa ce ta musulunci, yanzu a cikin Turai. Da Allah ya ba su tsawon kwanaki da sun danna, Allah kaɗai sai inda za su tsaya. Amma da waɗannan mazajen masu himma suka ƙare, sai Allah ya ce to bara mu taimaka wa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi kiransa na duk duniya ne. Sai aka fito da waɗannan na'urorin, sai suka ƙara cilla kiran gaba. Yanzu duk inda kake a duniya in ka buɗa za ga Qur'ani, ga translation, ga na larabcin, in tarihinsa kake so gashi. Har ma a lokacin da aka shigar da Alƙur'ani a cikin internet, sai su waɗanda suka shigar suke cewa musulmi su huta da ƙoƙarin haddace Alƙur'ani da yawan karanta shi, an sa shi inda ba zai ɓata ba. Ba fahimtar su to ba san tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ya ce Allah ya faɗa, ya ce zai aiko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su musulmi a irin yadda sifar suke a cikin Attaura, mutane ne waɗanda littafin su baya wankewa, kitabun la yamha la yamhuhul ma'u, wato Qur'ani ruwa baya wanke, saboda me? Saboda haddasa da mazaje suke yi. To saboda kaga yanzu wannan hukuncin ya tashi, tunda a yau duniyar nan babu wanda bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shi. A area a sashen Afirka ba wanda bai san shi ba, a Asiya ba wanda bai san shi ba, a Turai ba wanda bai san shi ba, a America ba wanda bai san Annabi Muhammadu ba, a Latin America ba wanda bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda kaga da'awarsa ta hada duniya, wanda duk ya ki sallama masa to za su haɗu da Allah. Amma idan baka ji ba shikenan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To shine na'am. Sai wanne? Na'am. Aha, sai babu yake nan ko? Babu rukhsati fi qira'ati al-Qur'ani ala ghairi wudu'in, shine ai ko? Babu kenan na rangwame na? O ban karasa to. Faman sha'a zakarahu, wanda ya so wato ya tuna fi sufin a cikin littafai mukarramatan ababen girma, marfu'atan aba ɗaukakawa, mutahharatin aba tsarkakewa, bi aidi safaratin, tana hannun wato mala'iku wanda suke masu girma ko masu daraja, kiramin wanda suke masu girma, bararatin managarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mahir bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Al-mahir bil qur'ani ma'a as-safaratil kiramil barara. Mutumin ba wannan kuma tsayi ne ba na mahaddaci ba, a'a, wanda ya haddace alqur'ani matsayinsa yana nan daban. To wanda ya zama gwani a cikinsa, to wannan shi ne za a bashi wannan ma'a safaratil kiramil barara. Sai ranar tashin kiyama ta yi tare za a haɗa, sai dai gan shi a cikinsu. To dama ana ganin sa a cikinsu an san shi ne. Kamar misalin a ce za a yi taro, a ce ga ɓangaren ambasadodi, ga duk wanda ka gani kawai ka ce shi ambasada, ko a ce ga ɓangaren yan majalisa, ka kana ganin mutum zai kace ai dan majalisa ne. Eh, to shi ne. Na'am. Babu rukhsat fi qira'ati al-Qur'ani ala ghairi wudu'i. Babu kina akan rangwame na a iya karanta alqur'ani ko da ba alwala. Wannan ya sha bamban da ɗaukar sa. Daga wannan rangwamen aka samu wancan rangwamen. Rangwamen da na faɗa ɗazun na cewa a iya ɗaukar alqur'ani in ya zama juz'i ga mutane nawa? Ga mutane biyu. Malami mai karantarwa, ɗan makaranta mai karatu. To idan aka rubuta alkur'ani hatta allan ma baya halitta a ɗauka in ba ga malami ko ɗan makaranta ba. To saboda kaga wancan rangwamen da aka yi wanda malamai suka faɗa illal juz'a ɗin nan, to wannan shi ya samar da wancan. Amma in ba dan haka ba, alkur'ani ko da ya sunansa a allo aka rubuta, to allan baya halitta marar alwala ya ɗauka taɓa, baya Halitta ya taba, baya halitta ya ɗauka, sai dai wa sai mai ɗan makaranta ko kuma malami. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم وهم يقرؤون القرآن، فذهب لحاجته ثم رجع وهو يقرأ القرآن، فقال له رجل: يا أمير المؤمنين، أتقرأ القرآن ولست على وضوء؟ فقال له عمر: من أفتاك بهذا؟ أمسيلمة؟ حدثني يا زنتدين عن مالك دقى إمام المذهبي عن أيوب بن أبي تميمة دقى أيوب بن أبي تميمة السختياني، واتو دنگنا سكينا، عن محمد بن سيرين، يا كبو دقى محمد بن سيرين، أن عمر بن الخطاب، شاء سيدي عمر بن الخطاب، كان يا كسن في قوم أو mutane وهم يقرؤون القرآن، سنة كرنت القرآن، فذهب لحاجته، sai ya tafi domin bukatarsa, ma'ana ya tashi ya je bayan gida.
نعم.
Sun maraja, sannan sai ya dawo, wa huwa yaqra'u al-qur'ana, yana karatun al-qur'ani, yana tafiya yana karatun qur'ani. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi: ya amiral mu'minin, amiral mu'minina, aka qara'u al-qur'ana wa laysa ala wudu'i? Ya za a je bayan gida kuma a dawo, shikenan ba ya lalla za a karanta al-qur'ani?
نعم.
Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi: man aftaka bi hadha? Kai kuma wa baka wannan fatawar? A musailamiyatun, mutumin ne naka Musailamatul Kazzab shi ya baku wannan? Domin mutumin ya taɓa ba da gaskiya da Musailamatul Kazzab, gwaba ban sai yayi, ya taɓa ba da, ya taɓa zama cikin, ya taɓa ba da gaskiya da Musailamatul Kazzab, to kuma daga baya ya tuba. To shi ne sai dai Umar ya ce Musailamatul Kazzab ne ya ba da wannan fatawar, mu dai ba annabi ba. Babu ma ja'a fi tahzib alquran. Na yawa, wannan ya nuna cewa mutum zai iya karanta alqur'ani ko da bai da alwala. Ina dai kawai nan abin da za a yi istisna'in sa, mace mai biki ko mai jinin haila, ita cewa aka yi sai idan makaranciya ce, to wannan shine za ta yi. Amma saura in dai akwai jinin haila, akwai jinin biki, to sai a dakata da karatun qur'ani, sai an yi tsarki, tunda oga kwata-kwata ma tsaida ta ita ake sallah, to balantana karatun qur'ani, ai kaga shine abin nan. Amma in ana tsoron a manta, to babu laifi, ko mai haila ko mai biki a iya yi. Na'am. Babu ma ja'a fi tahzib alquran, babu kenan na abin da ya zo na wato gutsutsura yadda mutum zai rinka karanta alqur'ani. حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أن عمر بن الخطاب قال: من فاته حزبه من الليل فقرأه حين تزول الشمس إلى صلاة الظهر فإنه لم يفته أو كأنه أدركه. حدثني يحيى زنتد عن مالك دقا إمام المذهبي عن داود بن الحسين، يا كبو دقا داود بن حسين، عن الأعرج، يا كبو دقا مال أعرج، عن عبد الرحمن، يا كبو دقا عبد الرحمن بن عبد القاري، يا كبو دقا مال عبد الرحمن بن عبد القاري، أن عمر بن الخطاب، شو سيدي عمر بن الخطاب، قال يا من فاته حزبه، وندا hizbinsa da yake karantawa bai samu karantawa ba a lokacin.
نعم.
Minan laili, da daddare yake kawo misalin wata nafila ce ko wani salati ne ga annabi ko wasu ko wani karatu yake na alqur'ani.
نعم.
Fa qara'ahu hina tazulu shamsu, sai ya karanta shi yayin da rana ta dan karya, ila salatu zuhri, daga nan har zuwa sallah azhar, fa innahu lam yafutu, abun bai kucce masa ba, ma'ana za a iya tadaruki, aw ka annahu adraka, ko kuma ya ma riske shi, ko ya riske shi. Ma'ana a nan akwai magana ta cewa auka annahu adraka, ko na dan kawo daga ne yawa, lam yafutu, abun bai wuce, bai kucce masa ba, auka annahu adrakahu, ko kamar ma ya riske shi. Anan ba za ka fahimci wannan ba sai idan ka fahimci sallah a lokaci. Mutumin da ya yi sallah a lokaci, Ai kaga cikakken lada yake da ita, saboda babu zunubin jinkirta sallah. To wanda kuma sai da lokacin ta ya wuce yayi ta, ai yayi ta, amma fa yaya da shi da wancan da bambanci. To wannan shine abin da yake magana, yana nuna cewa idan mutum yana da wannan hizbin to yayi a wannan tsakanin, to fa ka annama adrakahu, kamar yayi a farkon lokaci. Wannan amfaninsa inda zai fito shine wajen kamar misalin lazimi. Lazimi na safe ko na yamma, kaga akwai lokacin da ake ainihin qada'in su, akwai lokacin qada'i, akwai lokacin ada'i. To kaga lokacin ada'i, lokacin da yake na ada'i ɗin nan ne, to in kai ko da ba dab da yin sallah ba ne kai su, kaga yana nan wato a matsayin ne da kai kamar farkon lokaci kai. To wannan shine in dai maganar da nake son faɗa ta fito. Na'am. Babu ma ja'a fil qur'ani. Wannan babu zai bayani aka na dan kai da gani ko. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كنت أنا ومحمد بن يحيى ابن حبان جالسين، فدعا محمد رجلان فقال: أخبرني بالذي سمعت من أبيك. فقال الرجل: أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت فقال له: كيف ترى في قراءة القرآن في سبع؟ فقال زيد: حسن، ولأن أقرأه في نصف أو عشر أحب إلي، وسلني لم ذاك؟ قال: فإني أسألك. قال زيد: لكي أتدبره وأقف عليه. وحدثني هذا انتبه عن مالك بن إمام المذهب أن يحيى بن سعيد يا تقول يحيى بن سعيد أنه قال ياتي: كنت أنا ومحمد بن يحيى، نيد محمد بن يحيى دان حبان، جالسين منا زون مو بيو. فدعا محمد، sai fada'a Muhammadin, sai shi Muhammadu ya kira rajulan, wani mutum. Faƙala, sai ce: akhbirni billazi sami'ta, gaya mun abin da ka ji, min abika, daga babanka. Faƙala rajulu, sai wannan da ya kira sai ya ce da shi: akhbarani abi, babana ya gaya min, annahu ata Zaid ibn Sabit, ya zo wajen sai Zaid dan Sabit. Faqala lahu, sai ce da shi: kaifa tara, me kake gani, fi qira'atul Qur'an, akan karanta Alqur'ani, fi sab'in, kwana 7 mutum ya sauke Alqur'ani? Faqala Zaid, sai Zaid ya ce: hasanun, ya ce wannan abu ne mai kyau, amma ni dai la an aqra'uhu fi nisfin, wato in karanta shi a cikin kwana 15 au 20 ko kwana 10, ahabbu ilai, shine mafi soyuwa a wajena. Ban ce wancan ba kyau ba. Wasalni lima zaka, amma tambaye ni me yasa, kada ka tafi magana ba hujja. Kana sai ce: fa ni as'aluka, to ina tambaye ka me yasa kai ka fi son ka karanta shi a kwana 15 ko kwana 10 sauka? Kana zai sai zai ya ce: ni kai aka dabbarahu, saboda in samu damar bibiyarsa, ma'ana in karanta shi a natse, wa aqifu alaihi, kuma in tsaya in lura da abubuwan da ke ciki. To a nan su karatu malamai sun karanta, sun raba karatu, sun ce ya suka so kamar haka: akwai tartili, akwai tahqiqi, akwai tahdiri. To kowane ka karanta Alqur'ani da shi ya halitta. Tartili shine ka karanta Alqur'ani ka baiwa kowane baki haƙƙinsa, shine warattilil Qur'ana tartila. Kuma tartili ɗin nan yana daga khasiyan tartili cewa ba a yin sa a wani abu in ba Alqur'ani ba. Kalma ce Alqur'ani ya zo da kayansa kuma ya riƙe kayansa, domin babu wani littafi a duniya wanda za a ce ana tartilinsa. Yadda Allah ya ce warattilil Qur'ana tartilan, to tartili a Alqur'ani kawai ya tsaya. Domin hatta wannan zamanin da aka bawa wato mimbari da yaɗa labarai larabci na kirki ingantacce, to ko a mimbari ba a tartili.
A yada labarai za a ce mai yada labarai zai yi tartili? Kaga ba za a ce ya tartili ba. To saboda haka tartili na Qur'ani ne kuma ya tsaya a Qur'ani. Warattilil Qur'ana tartila, wannan shine tartili. A ta haƙiƙi kuwa shine a karanta a baiwa baƙin haƙƙinsa, kuma a lokaci ɗaya ana tunani akan meye ma'anar abin. To wannan shine ta haƙiƙi. Tahdiri kuwa shine karatu na sauri. To wannan idan aka dawo a layi na tahdiri, kowa da baiwar da Allah ya masa. Akwai wanda zai iya idan ka bashi alkur'ani daga ƙarfe 5 na asuba, to insha Allah insha biyu ta ya sauka. 10 ma, to kaji 10 ma, to ka gani 10 ya gama ya sauka kuma shi kadai. To saboda haka, to idan ka tafi wani kuma zai iya yin sama da haka. Dan akwai shi wannan Fathul Qadiri, abubuwan da ya kawo sharhin Jami'ul Sagiri, ai abubuwan da ya kawo wasu saukokin da suke aini suna da yawa. Wani abu in kai sai ka ce kawai wannan ba ɗaƙa ba ce ta ɗan adam, magana ce ake ce kuma layi na karama. To ala ayyi halin da in aka zo maganar tahdiri, wato yin karatu a gurguje, to wannan kowa da bai wanda Allah ya yi masa. To kaga maganar sai bi zai kaga ta fito. Dan ba dan da ya ba da wannan maganar ba, to za a iya zace-zacen abubuwa da yawa. Babu ma ja'a fil Qur'an. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسله. ثم قال: اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأتها. فقال: هكذا أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. حدثني يا زنت بن مالك daga imam ya kabo daga imam al-mazhabi, an ibn Shihab ya kabo daga ibn Shihab, an Urwa ibn Zubair ya kabo daga Urwa ibn Zubair, an Abdurrahman ibn Abdul Qari ya kabo daga Abdurrahman dan Abdul Qari annahu qala, shi ya ce: sami'tu Umar Ibn al-Khattab, na ji sai Umar dan Khattab ya kula yana cewa: sami'tu Hisham ibn Hakim ibn Hizam, na ji Hisham dan Hakim dan Hizam ya qara'u suratul Furqan, yana karanta wani shashi daga suratul Furqan ala ghairi ma aqra'uha, ba yadda nake karantawa ba, sai na ji wata qira'a daban. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqra'aniha, ni kuma daga bakin annabi na cire ta baka da baka, haka annabi ya koya mai ita. Fakittu an a'jala alaihi, na kusa in je in yi masa kwabda, sun ma amhaltu, sannan sai ce kai bara dai in bai ai sallah yake, ya ci albarkacin sallah, bara ya gama. Hatta in sarrafa, sai na bari sai da ya sallama, sun ma labbabtu, sai na je na ci kwalarsa, na je na shaƙe shi bin da'ihi da mayafinsa, yana lafiya, mene maka? Yace ka sani, zo mu je. Fajitu bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ban tsaya da shi ko ina ba, ina ja sai wajen annabi. Ai sai dai manya maza ba aminta. Fa qultu, sai nace: ya Rasulullah, manzon Allah, wannan da kake ganin sa nan, inni sami'tu hadha, wannan da kake ganin sa na ji shi ya qara'u suratul Furqan, yana karanta wani shashi daga cikin suratul Furqan, ala ghairi ma aqra'ataniha, ba yadda ka koya min ba. Yaushe duniya ta lalace da Har za a rinka canja karatun Alqur'ani? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce to magana farko sai da Umar arsilhu, sakan masa fala, sakashi sakashi. Sun maƙala sanin sai manzo Allah ya ce to ku zauna, Hisham ikra, ikaratu, karanta in tunda ka karanta, Hisham karanta in ji. Faqara al-qira'atan allati sami'tuhu yaqra'u, sai na ji ya maimaita wannan karatun da na ji yayi, irin yadda na ji yayi din haka ya karanta a gaban Annabi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce haka za unzilat, kai daidai Hisham, ha kai daidai, karatun ka yayi. Sun maƙala li sai sannan sai ce to ikra Umaru, bismillah, karanta karatunka. Fa qara'atu, sai na karanta ta. Fa qala haka za unzilat, yadda ka karanta daidai ka karanta haka aka saukar da ita. To ya tabbatar da ni, ya tabbatar da shi, ai ka ga rigima ta kare. Sai Allah yake to saurara ka ji Umaru, da kai da shi dukkan ku ku je neman ilimin Alqur'ani. Inna hadha alqur'ani, yake wannan qur'anin unzila ala sab'ati ahrufin, an sabkar da shi akan salon karatu bakwai. Faqra'u ma tayassara minhu, kowa gwargwadon abin da ya samu ya karanta da shi. Idan wanshi ka iya makale mata, kai kawarshinka har cikin gidan aljanna. Idan har su ka iya makale mata, kai ta hamsu ɗinka har gidan aljanna. In kuma ka samu combine, ka iya wanki ka iya Hafsu, to wacce ka ga dama karanta da ita. In ka samu ka yi samu promotion ka iya kanun, haɗa da ita. Sauran kira'o'in nan an ce har sun kai 10 ma. Saboda haka duk wacce ka iya ka makale mata ka yi, ta inganta. Abin da yake ba a so rashin karanta Alqur'ani. Wa haddathu wannan hadisi abin da yake nuna mana, yana nuna mana a musulunci babu rigima akan addini. Saboda ni saboda addini abin da yake buƙata hujja. Qul hatu burhanakum. Yawa, amma idan misalin wa'azi za ka yi akan wani abu da kaga ake mara kyau, to Allah ya ba da hanyar yadda za a yi abu. Ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan za ka yi wa'azi, kai wa'azi da hikima, da kai wa'azi mai kyau da kuma hikima. A'a, kada mutum yayi wa'azi ba hikima. Ma'ana misalin wa'azi ba hikima, ko ma menene mutum yake yi, ba za ka dira kan abin ka aibata shi da abin ba, ko kuma a'a kawai ka zagi mai yin abin. A'a, abin da za ka yi kawai shine in kana da hikima, illar abin za ka so mu faɗa. Misali mutum ne yake shan giya, kaga abin da za ka soma da shi amfanin hankali a wajen ɗan adam. Ka ƙiyasta wa mutum cewa ya samu rashin hankali na minti 5, ya zai ji? Ai kaga wannan wata asara ce, yadda hankalin nan ba abin da ake gani ba ne, a ce an rasa na minti 5, to in ya tafi gaba ɗaya ba. Wannan kaga misali ne. Sannan kuma sai ka baki misalin me amfanin hankali, sannan kuma to ka zo illar ita giya mai take sawa mutum. To daga nan sai ka zo ka tumfaye da bin umarnin Allah da gatan da Allah yake bayansa. Kaga wa'azi kenan cikin ruwan sanyi. Amma misali mutum ne ka sami yake ɗariƙa, kawai kana so ma sai kace ɗan bid'a ne. A'a, to ai sai ka ɗauko abin da yake ko ƴan ɗariƙa istighfarin nan da kuke baya da kyau. Ka gani ko? Istighfarin nan da kuke baya da kyau, Allah ya soke shi, annabi ya soke shi, duk mutanen kirki ba su yi shi ba. Salati da kuma makalewa kuna ta yawan salati ga annabi, Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba, bayan Allah da kirki ba sa yi. Ba za ta faɗo ba. To ka gani, to ai ko haka ya kamata. Yanzu ba gashi akan giya gashi usulubin da ɗauko ba. To duk abin da ka sani in ka ɗauko wannan usulubin zai shiga, amma ban da usulubin hana ɗariƙa. Saboda an wannan usulubin ba zai biyo ba. In aka biyo ya za ka zo ka ce wato istighfari bai da kyau, salati ga annabi bai da kyau. Ai ɗariƙa ba tsakiya bace da ake ratayawa a wuya, ba tsakiya bace ba za ka ce a cire. Suna ne ma'anawi.
Shi musulunci shi yasa yake da yalwar da duk abin da ka sani ba zai baka hukuncinsa ba muddin Allah bai kama abin ƙararraba ya faɗa ba. To musulunci ba zai baka hukuncin abin ba sai ka bashi abin da ake a abin. In ka bashi abin da ake a abin sai ce to ga hukuncin abin. Amma mujarradin suna ba ruwan musulunci da shi, ba ruwan musulunci da shi. To sai wanne? وحدثني عن نافع عن عبد الله بن عمر. Aha, to yau abin da nake son faɗa a nan gurin, saboda haka yanzu a duba abin nan da sai dai Umar yayi zai sake yi? Kaga ba zai sake ba. Abin da yasa ba zai sake ba, annabi ya nuna masa ilimi ka hana mutum yin wani abu sai idan ka yi ihada da komai. Amma idan baka yi ihada da komai ba, abinda Allah bai fito ya hana ba, to ba wanda zai iya hana shi. Amma idan Allah ya fito ya hana abu, shikenan sai ka ce kamar yadda Allah ya ce. Allah ba wai mantuwa ya ba, yana sane ya yi shiru ga barin wasu abubuwa. Duk abin da kaga Allah ya yi shiru bai faɗe shi ba, to wannan abin aka ce asalinsa a iya yi. Sai dai idan wata illa ta fito, to illar za a tunkara a yi magana a kanta. Kamar misali, sannan kuma duk abin da Allah baya so ya lissafa ya faɗa, duk abin da Allah ya haramta ya lissafa ya faɗa. Saboda haka malamai suke cewa baya halitta ka ce kaza haramun ne ko kaza makaruhi ne babu nasi. Duk abin da yake haramun ne akwai nasi da ya haramta shi, duk abin da yake makaruhi ne akwai nasin da ya karanta shi. Saboda me? Saboda eriyar ayi tafi eriyar kada ayi yawa. To saboda haka misali yanzu ka ɗauka mutumin da zai sukar maulidi, mutumin da zai soki maulidi saboda hujjar cewa ai annabi bai yi taron maulidi ba, ko kuma sahabban annabi ba su yi taron maulidi ba, to ina ruwan musulunci da wani zancen taro? Gaya masa abin da ake a wajen ya baka hukunci. To wa'annan masu wannan sukar, akwai wanda ya taɓa sukar yan defender? Taron da ake na yan defender na ƙasa, fasa Oktoba ko, akwai wanda ya taɓa cewa haramun ne? Da ya kamata a soka, tunda annabi bai taron yan defender ba, bai ce a yi ba. To musulunci babu ruwansa da taro, a'a gaya masa me ake a wajen taron sai ya bai wa taron hukunci. Abin da ya sa musulunci ba zai haramta taron yan defender ba, taron yan defender taro ne da aka taru domin a nuna godiya ga Allah na me an samu yancin kai, an samu damar tafiyar da harkoki, cewa baƙar fata ɗan Najeriya shi zai yi shugabancin ƙasa. Wannan ba ni'ima ba ce? To duk ni'ima in Allah ya maka ya halitta ka yi taro don nuna wa Allah godiya kanta. To ko maulidi sai a duba a ga me ake a cikin maulidi, a duba a ga me ake yi, sai a ba abin hukunci. A taru a faɗi tarihin rayuwar annabi haramun ne? Ya ai da haramun ne da mun ga Allah ya kawo mana tarihin annabi Isa ba. Tarihin haihuwar annabi Isa aka kawo mana, tarihin haihuwar sayyidatina Maryam, tarihin haihuwar annabi Musa, tarihin haihuwar annabi Yahya, duk wannan tarihin haihuwarsa an gaya mana. Da ba kyau da Allah ba zai kawo ba. Kuma ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sai an ce ku zauna ku tuna da ran da aka haife shi. Ai kun zama wasu mutane, kun zama lusarai. Ni nake cewa zamanin da idan ba a yi maulidi ba to mutanen da ba su da laifi ko kaɗan. Amma mu mutanen yau idan ba mu yi maulidi ba to ɗayan abu biyu ne. In ma dai yadda muke kwarzanta annabi Muhammadu a ranmu bai kai ba, in ma kuma mu gidadawa ne, sokaye ne, jahilai ne na ƙarshe. Zamani ya cilla a guje, muna bacci muna munshari. Haka yake. To ai abin da yasa a wannan zamanin duk abin da yake da muhimmanci akwai ranar da aka ware masa.
Duk wani abu muhimmi a duniyar nan an ware masa rana. Da Annabi Muhammad ne ashe dai da muhimmanci in ba a ware masa rana ba. Ko kuma waye wanda ta sa mutane suke wannan, su musulmi ba su da wannan wayewar, sakafa su ba su kai can ba. To saboda haka kullum musulunci haka yake ilajin, yake warware abubuwa cikin ruwan sanyi. Saboda me? Saboda rigima a wajen musulunci ba hujja ba ce. Kul hatu burhanakum. In kana da abin da zo da hujja, amma cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wannan ba hujja ba ce, ba hujja ba ce ta ilimi. Amma misalin a ɗariƙa, idan akwai abin da kake ganin bayi da kyau, i masa tsinke, ka ce abu kaza da 'yan ɗariƙa suke bai da kyau, kaga an san rago suna da kyau. Amma ka zo ka yi kwandemin ɗin ɗariƙar da 'yan ɗariƙar gaba ɗaya, wannan shi ne an kuma shiga wata hanya daban. Allah ya kyauta.
Amin.
To sai wanne? Na'am. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. وحدثني عن مالك، يا زنتني عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi، عن نافع يا كبو daga نافع عن عبد الله بن عمر يا كبو daga سيدي عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله جل da musu tabbata gare shi kana ya ce: inna ma masalu sahibil qur'ani, kadai misalin wanda yake da alqur'ani, ma'ana makaranci, kamar misalin sahibul ibli, kawai misalin mutumin da yake da raƙumi ne, almu'allaqatu, wacce take an mata da wato da baibayi, an mata da baibayi, in ahada alaiha amsakaha, idan dai yana tare da ita, yana kusa da ita, to zai iya kama ta. Wa in atlaqaha, idan ko wato ya balla wannan wato ainihin da baibayi da ya mata, za ba shi kenan sai tafiyar ta. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine mutumin da ya haddace alqur'ani, idan yana tsintiri yana yawan karanta shi, to yana nan tare da alqur'ani. Amma in ya haddace ya kama harkokin gabansa, to kamar raƙumi ne, shi kenan ka balle masa da baibayi, kaga ina za ka tsince shi? Yanzu daga nan raƙumi in ya ga dama ba sai a tsince shi da Maiduguri ba, kaga sai tafi da magaran ma can ƙasar su. To kullum wannan abin da ya sa manzo Allah yake faɗa irin waɗannan zantuttuka, saboda wanda yake ya haddace alqur'ani ya san darajar da Allah ya yi masa ita ce yawan karanta alqur'ani, ita ce darajarsa ta ƙarshe a duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan rana ta ɓace wa makarancin alqur'ani a lahira, mala'ikun azaba suka kama shi za su tafi da shi wuta, alqur'ani ne zai zo ya tsaya in dai yana kula da shi, sharaɗi in dai yana kula da shi. Qur'ani zai zo ya tsaya gaban sai ya ce: "Kai, ya za ku ta mutu na?" Ya ce: "Ai abu kaza yi, wuta za mu kai." Sai ce: "Kai, ku kai, ku kai." Sai mala'ikun azaban su: "To ka gani ko Ubangiji, ka ji ko alqur'ani ya ce wai a sake shi?" Sai Ubangiji ya ce: "To ku tambayi alqur'ani mana me yasa ya ce a sake shi?" Sai ce: "To Ubangiji ya ce mu tambaye ka, me yasa kace a sake shi?" Sai ce: "Hujja ta ita ce bawan Allah nan tare muka zauna a duniya, na hana shi sakar da rana, na hana shi isasshen bacci da daddare saboda kada in yi sanyi a tare da shi. Ya mutunta ni a duniya, sai kuma yau a lahira za a wulaƙanta man shi. Ban yadda ba a sakan man kayana." Sai Ubangiji ya ce: "Qur'ani ya faɗi gaskiya, ku sakan masa mutumin sai ya tafi aljanna." To kaga yawan karatun alqur'anin shine darajar makaranci, a'a ba mujarradin kawai na haddace ba. Wata rana na tambayi khalifa shi Malam Isa Rabi, na ce: "Akar wakalla, shi Qur'ani ne maganin karatunsa ne?" Sai ce: "Ka ko ni ma na tambayi malam." Ya tambayi shi Malam Rabi, ya ce Qur'ani maganinsa yawan yi. Ya ce duk mutumin da ga yana sintiri a alqur'ani yadda yake so, to ya nemi masa hidima. Ya ce wanda ba yi wa alqur'ani hidima, ya ce misalin alqur'ani a wajensa kawai misalin aurakin jaki ne.
Aurakin jaki zai ɗauko ma kaya ana tafiya, kana bulala kana waye, sai ya zo cikin jama'a kawai sai ya tutsu, ko kuma sai kun taho ka hawo shi ana tafiya, sai ya zo cikin jama'a sai ya san da kansa ƙasa. To alo tsaye alo danja kenan. In ya san da kansa ƙasa, to duk dukan da zai sai dai rinka juyawa har ka faɗo. To haka alkur'ani yake. Amma idan kana yin sa, to shi kenan bai san kai kaɗai, bai san jama'a ba. To kaga wannan shine wato makaranci darajarsa shine yawan karanta alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da aka Isra'i da Miraji da shi, an nuna masa dukkan azaba, ya ce amma bai ga wata azaba wacce ta fi tsanani ba irin azabar wanda ya haddace wani abu ya zo ya manta da shi. Saboda alkur'ani so ake ai ta karanta shi, ai ta karanta shi, a'a ba a bar shi ba. Kuma su a wajen malamai in ka ji an ce alhafiz, ba wai makarancin alkur'ani ake nufi ba, a'a mutumin da ya haddace hadisin annabi 10,000, 100,000 zuwa sama, 100,000 zuwa sama shine alhafiz. Amma wanda yake mahaddacin alkur'ani sunansa alƙari, saboda yawan karatun ƙur'ani shine darajarsa. Saboda haka domin dukkan abin da mutum ke nema in dai yana da alkur'ani, to ba abin da Allah ba zai masa ba. Amma kuma wannan zamanin Allah ya kyauta, sai ga mutum ga yana da alkur'anin amma sai ga kamar yayi nawa, sai ga an koma ana koyon wasu abubuwa.
Wannan narkon ya shiga cikin wanda ko da surori ne ya haddace na ƙasa ƙasa.
Ai ko surori ne malam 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 ko surori ne garkon ya shiga. Ai shi yasa ita ɗariƙar Tijaniya ba ka da ɗariƙa wacce take matattara alkhairi irinta. Ka duba irin yadda Shehu Tijani ya ƙulla danƙon zumunta tsakanin ɗan Tijaniya da Alƙur'ani. Kullum fa abin da ake so ga ɗan Tijaniya ya karanta izu 2 kullum. Inda za ka bi umarnin Shehu Tijani sai ka karanta izu 2. Idan ko aka ce kai muƙaddami ne, to duk mako sauka za ka yi. Saboda ni, saboda Shehu Tijani ya san idan dai har za ka zama haka da Alƙur'ani, to duk abin da ka kaka Allah zai ma. Mu abin da muka saba da shi, mun saba da cewa wai sai mun ja kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. A'a, ka samu yardar Allah ta fiye maka komai. In ka sami yardar Allah, wani abun kafin ma ka ce kana so sai Allah ya maka. In ta kama sai ka yi maganar, kana yi, kana faɗa, ka faɗa na majuri suke jawo bakin mala'iku. Ai ina ga wannan hijabi ne. In dai mutum zai ce an faɗa da bakin mala'iku, ai an tsaya kusa. Kana faɗa sai abin ya kasance. Ka gani? To amma duk wa'annan ababe ba ma kula da su. Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce sirrinsa gaba ɗaya na cikin Alƙur'ani. Duk mako na Allah sai ya yi sauka biyu, ɗaya ta tilawa, ɗaya ta takara. Duk mako sai ya yi. To yaya? Hatta makon da ya rasu sai da ya yi tilawa, sai da ya karatun tsakana ya rasu. To yaya? To ai kaga kullu sai da fi jawfil fara, duk abin da ake nema yana nan cikin Alkur'ani. Ya an zuwa.
Shi izu biyu.
Na'am.
Inda mutum ya iya ko kuma a lalle tartilan.
Yayi kyau, yayi kyau. Dan Tijjaniya izu biyu da ya iya ko kuma a'a, idan misalin kai dan Tijjaniya ne daga hadasa da ka iya zuwa nasi, to ita sun tiri tsakanin, amma sai kai ƙoƙari kuma ka rinka ci gaba. Eh, wannan da ka iya kai ta karanta shi, ko da kuma da ta'atu'i ne, ma'ana mutum sai yayi da kyar wa wallazina amanu, to koda da haka ne. Eh, domin wanda ya zama haka to lada biyu Allah zai linka masa ƙwarai da gaske. Ba a so a bar karatun Qur'ani. Eh, ba wai lalle sai mutum ya zama makaranci mahaddaci kana zai rin karatun Alkur'ani ba. Muna da wani hijabi, Wai sai mutum ya ɗauka cewa alƙur'ani ɗin nan kamar wasu ne kawai, sai wanda ya haddace ne kawai nasa. Ya ji ai ka san makaranci ne. To kai fa a ina ake da ruwan da aka zuba masa kofi ya sha? Ƙoƙari yayi. Saboda kai ma naka ne ƙur'ani, yadda aka aiko masa haka aka aiko maka. Yadda ka yi ƙoƙari haka kai ma ake son ka yi ƙoƙari. Amma sai kaga sai a tattara alƙur'ani sai a bawa wani janibi, sai a ce ainihin suka zane. Wannan gaskiya ba ci gaba ba ne a fahimtar musulunci. Ya za ki ne ne?
Kana da kamar nan masallacin da ake karatu Qur'ani.
Na'am.
Kuma mutum yana ɗaukar Qur'ani ya dubawa.
Na'am.
Kan karatun makaranta suna yi ana bibiyar su.
Na'am.
Wannan ya gamsar ko?
Kai dai fita kake, yawo kake tafiya. Na ce kai dai yawo kake tafiya, ba ka zama kana jin karatun. Ka ji ko zakiro?
Wannan cewa kai jiya so kayan.
A'a, masu karatu da ake na magariba da isha'i, wanda ya zauna ya ji wannan maganar ta Shehu Tijjani, ya san cewa masallacin Shehu Tijjani kullum za a yi izu 2, ya zo ya zauna ya ɗau ƙur'aninsa, ko da sauraro yake yana bin makarantan, to wannan yayi ya isar masa, amma da sharaɗi, da sharaɗi. Sauraron karatun Alƙur'ani yana da matsala. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To za ga mutum ana karatun Alqur'ani yana hira da wani, ana karatun Qur'ani yana ba wani labari, ana karatun Qur'ani ya shagalta da waya, ana karatun Qur'ani kawai so yake ga wani abin dariya, ana karatun Qur'ani. To duk waɗannan ababen ba a san a rinka yin sun ana karatun Qur'ani. In dai kana son ka zama cikin waɗanda Allah yake lissafa su a cikin wanda suke saurara karatun Alqur'ani, yadda mai karatun yake tara hankalinsa haka kai ma ake son ka tara hankalinka. Fastami'u, kaga istima'i shine kada ka bari kunnanka ya ji wani abu in ba wannan ba. Fastami'u lahu, ku kasa kunne ku ji, wa ansitu, kaga ga istami'u ga wa ansitu. Insati shine duk wani abin da zai jawo ba za ka bai wa mai karatu attention kulawa ba, to kada kai wannan abu. Ko ma mene sai kai haka kawai ka nuna kai ga inda hankalinka yake. Amma kai ka ɗauki wajen ne saboda a zo a yi hira ko a zo a ga kaza ko mene ne ko mene, to wannan ai kaga wannan baya daga ciki.
Kuma idan ana tarawih mutum ya iya buɗawa ina bin masu makaranta?
In ana tarawihi ya halitta a buɗa, mutum ya buɗa ya rinka gani, ya halitta. Ya halitta ma shi in zai tarawihi ya buɗe Qur'anin ya karanta, ya halitta, duk ana iya ai haka. Na'am, na'am. To ba wajen da to sai mu tsaya nan kenan. To a kamar sani sahibul Qur'an al-mu'allaqat, sahibul ibn al-mu'allaqat ko raƙumi wanda aka daure, in ahada alaiha, in ana jewayarta amsakaha, to za a iya kama ta. Wa in atlaqaha, in kuma aka balle mata da baibai ko aka kwance ta daga dauri, to zahabat, za ta tafiyarta. A nan za mu kwana ko? To na'am, na'am. Ya halatta idan ana sallar tarawihi mutum ya riƙe tasbih ya rinka salati ga annabi? Baya halatta. Idan ana sallar tarawihi so ake ka tara hankali ka rinka jin karatu mai yin karatu. In ka san fassarar ka rinka hararo ma'anar abin da ake karantawa. Idan ma baka san fassarar ba, ka rinka a ainihin sauraron abin da yake. Ba wani abu za ka yi ba, duk abin da za ka yi ba a ce a yi shi ba, sauraro aka ce a yi. Har yanzu gashi na karanta aya ta Alqur'ani, Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda haka in ana karatu na Alqur'ani, sawa'u a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba ne, baya halitta a yi wani abu in ba sauraron Alqur'anin nan ba, saboda sauraron kansa shi ma ibada ne. Na'am, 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 na'am.
Mutum ne a cikin azumin nan sai janaba ta same shi da daddare, to bai samu ya yi wanka da daddare ba sai da safe, sai ya yi sahur ɗinsa sai da safe, to yaya azuminsa yake? To wannan azuminsa babu komai. Dan janaba ta samu mutum bai yi wanka ba, shikenan ya iya yin sahur ɗinsa, in ya yi wanka ya yi sallar asuba, kaga azumin zai ci gaba da shi. Saboda shi gaggauta yin wankan janaba yana daga cikin ababe shida da ake son a gaggauta su. Maza Allah sallallahu alaihi yana cewa al'ajalatu min ash-shaytan ko wa ta'anni min ar-rahman. Gaggawa a cikin abu yana daga shaytan, amma bin abu a hankali yana daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To aka ce banda abu shidda, banda wato saurin yin wankan janaba in ta samu mutum, wannan Allah yana son sa. Saurin ba da sallah ta farilla in lokacin ta yayi, saurin in kayi bako kai maza ka kawo masa garar baki, saurin idan mutum ya rasu ai maza maza a shirya shi a haɗa shi a kai shi makomarsa, idan budurwa ta samu miji kufu'i a gaggauta ainihin ɗaura mata aure, sannan kuma da saurin biyan bashi. Wa'annan duka awabe ne da ake son a yi su da sauri. Na'am.
Karatun da aka yi na baya, maganar ɗaukar Alƙur'ani ga masu haila.
Na'am, suna ne. Na'am.
Ɗalibanmu suna yawo suna ɗaukar Ƙur'ani da haila. Shi da ƙara yin bayani a kan.
Eh, ai na yi bayani mai suna rifa, sai dai a tusa. Malamai abin da suka faɗa sun ce idan ƙur'ani ne baya halatta wani ya ɗauke shi muddin baya da alwala, daidai da la yamassuhu illa al-mutahharuna. Amma saboda addinin musulunci addini ne wanda yake bin matakai na sauƙaƙawa, saboda haka aka ce idan mutum ya zama yana tadawuli da alƙur'ani, ma'ana yana yawan mu'amala da alƙur'ani, kamar misalin makaranci, kamar misalin ɗan makaranta, kamar misalin malami da yake koyarwa, aka ce to waɗannan a iya mai da shi juz'i. In aka cire sura ɗaya a ciki ya halatta a ɗauka, ya halatta a ɗauka, namiji ko mace. Aka zo wajen sha'anin ka ɗaukar alƙur'ani, aka ce to wanda ya zama yana da tadawuli da alƙur'ani, sai ya zama akwai mace a ciki, macen nan sai ta zama tana da haila ko jinin biki, ita ce malama ko 'yan makaranta ce. Wasu malamai suka ce kamar yadda ɗazun na faɗa, ba za ta ɗauki alƙur'anin ba, ba za ta yi karatun alƙur'anin ba, saboda ni oga kwata-kwata a wajen musulmi sallah, ai idan haila ta zo ko biki ya zo ba za a ɗauka ba. Wasu suka ce a'a, tunda akwai nasi da yake idan mace mai haila ko mai jinin biki makaranciya ce tana tsoron ta manta karatunta, ga yadda alkur'ani yake, ta iya yin tilawarta. To suka yi kiyasi akan wannan, suka ce a ɗauka. Wasu malamai suka ce a'a, ba a ɗauka ba, tilawa dai ta yi tilawa, amma ba ta ɗauki kwafin alkur'ani ba, ko da juz'i ne ba za ta ɗauka ba. Yawwa, har ila yau a wajen wancan sun faɗaɗa, sun ce mutumin da yake da janaba shi ma ba ya ɗauki kwafin alkur'ani ba, amma ya iya karantawa. Idan makaranci ne ya iya yin tilawarsa ko da da janaba a jikinsa, balantana rashin alwala. Amma wanda yake ba makaranci ba, baya tsoron qur'ani ya subuce masa, wannan ya iya ya ainihin karanta alqur'ani saboda jin tsoro litta'awuzi, saboda neman tsari, ko kuma saboda istidlali, malami ne zai ba da fatawa, ko kuma alƙali ne zai yanke hukunci ya ce kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake a guri kaza kaza kaza. Yayi ko ya fito mai suna riba? To me kake so a cikin mai suna riba kamar nake in fahimta?
Muna muna tare da yara suke yin karatu, suke karatun Ƙur'ani.
Na'am. Masu yin karatun Qur'ani. Na'am.
Sun ke cewa za a dakatar da yin karatu, za su dakatar da karatu.
Eh? Na'am.
Mu da muke koya musu za mu gaya musu domin ga shi sun fara al'adar su kar su zo makaranta.
Ta ai shine na faɗa, sai dai in saki tusa mai suna Halifa.
A'a, bari
Saki tusa ma a yau ga za ka ci mutane suna son su ji.
Gaskiya ga magana idan kai hukunci biyu kai.
Na'am.
Da farko an ce za su iya ɗauka.
Na'am.
Shi ne bisan da za su iya ɗauka.
Eh. Eh.
Mun da shi muke magana muke zai suke zuwa makaranta da shi.
Na'am.
Amma yanzu a cikin magana kana cewa za su iya dakatar da karatu tun da ba hada ke da ba, karatu za su iya haƙuri.
Na'am.
Da in suna yin al'ada za su haƙura da yin karatu.
Na'am. Shi abin da ya sa ai sai dai in tusa Malam Abubakar ko mai suna Halifa, shi karatun Alkur'ani a wajen musulmi akwai makaranci, akwai wanda ba makaranci ba. Wanda yake musulmi ko ba makaranci ba ne ya iya karanta Alkur'ani, sawa'un yana da tsarki ko bai da tsarki, misalin abin da ya shafi tilawa. Amma ɗaukar Alƙur'anin ko da juzu'i ne, mutum biyu aka yi wa rangwame ba alwala, wanda yake malami mai koyarwa ko kuma ɗan makaranta da ke koyo. Amma wanda ba malami ba, ba ɗan makaranta ba, ko da juz'i ba zai ɗauka ba alwala ba, ko allo ba zai ɗauka ba alwala, balantana Ƙur'ani cikakke. Amma idan mace, idan misalin mutum makaranci ne, zai iya, yana tsoron haddasa ta rauni, kowane hali zai iya yin karatu ko da yana da jaraba. A wannan kiyasin ne aka ce mace makaranciya ko da tana da haila, in tana jin tsoron in ba ta yi karatu ba Qur'anin zai sanyi, to ta ci gaba da haila, ta ci gaba da karatunta tana cikin haila. Haka nan biki shi ma ba zai hana ta karanta ba in tana jin wannan tsoron. A wajen ɗauka an ce ɗan makaranta da malami. To idan malami ya zama yana da mace ta ce malama tana da haila, ko kuma ɗan makaranta ce ta zama tana da haila, malamai suka ce idan hali ya kama baya halatta su karantar ko su karanta. Mai haila ba za ta karantar ba, mai haila ba za ta karanta Alkur'ani ba, ina fa a matsayin koyo. Amma misalin wasu malamai suka ce balantana a ɗauki ƙur'anin, wasu malamai suka ce a'a, tun da an yi wa wancan rangwame mai koyo, su ma ai a iya yi musu rangwame. Wannan kuma Allahu a'lam, sai wanda mutum ya ɗauka. Na malam Kadir.
Dangane da wannan hukuncin da aka bayar.
Na'am.
Musamman tun daga lokacin da aka fara magana akan abin da yake cikin gafakarsa.
Na'am. Na'am.
Kuma duk abin da za a iya rataya shi a ciki.
Na'am.
Idan muka ɗauki waya yanzu da ake sa mata Alƙur'ani, ta yi daidai da wancan hukuncin ko ta fita daga ciki?
Na'am. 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 To me hukuncin waya da Alƙur'ani yake a cikinta? A shiga da ita ban ɗaki ko ba a shiga da ita ban ɗaki ba? Idan ana da haila, mace ta riƙe waya mai Alƙur'ani ko tana da dindigi ko ba za ta yi ba? To wannan abin da malamai suka faɗa, tunda ita wannan ala ba wai dan Ƙur'ani aka yi ta ba, saboda haka dan an sa memory mai Alƙur'ani a cikin waya ba zai hana a shiga ban ɗaki da shi ba, tunda ba ainihin shi ne ƙur'anin ba, wasu abubuwa ne. Yana daidai da hukuncin da malamai suka faɗa, suka ce idan ƙur'ani yana cikin karikitai a iya ɗauko jakar karikitan. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. To kaga makaranci Alƙur'ani har ka tuna wa Bala Bakar, Bala Bakar, wani arama ne a Makka, sai ya samu Ƙur'ani kamar guda uku, sai ya tada kai da su. Aka zo aka taba shi, aka taba shi, yana bacci, sai ya tashi. Sai aka ce ba ka gani abin? Sai ce ai ni ma Qur'ani ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. لا تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير أن تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير. ومن علينا بقضائها مرات لقلوبنا وابدالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malam Muhammad Shan da addu'a.
آمين.
Amin. Amin.
آمين.
Alhamdulillah. Malam nace.
Ai kaya na fa. A ba da mun da su za ka ba, ba za ka nema ai.